A ranka ya daɗe, na tabbatar da Sa'id ya bar hannun 'yan sanda ranar Talata 6 ga wata da misalin ƙarfe 1 na ranar. Sa'an nan Sa'id ya shiga makaranta da misalin ƙarfe 3 na wannan ranar. An kashe Dr. Okasha da misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar. Sannan an ga fitan Sa'id daga cikin makaranta da misalin ƙarfe 5 da minti 40 na ranar.
Sa'id ɗalibi ne a Gombe State University. Bincike ya nuna Sa'id yana nema da Zaliha, wanda shine kawo sanadiyar rabonta da makaranta. Sa'id ya ci alwashin matuƙar Zaliha ta bar makaranta sanadin Dabtu, to zai kashe shi.
Sa, ina ganin gara mu tura wa DPO da ya saki Sa'id ya sa garanton ya dawo da shi. In ya so daga nan sai mu je mu karɓe shi.
Kuna ganin hakan zai fi sauƙi kenan?
Hakan ne.
It's alright. Sai abin da ya kamata ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na wuni.
Lafiya, lafiya ya gida. Ya jama'a lafiya. Masha Allah.
Dama babana ne ya ce mun zo ne za mu mata magana.
To, abban da kan magana abin da ya kai.
Ya faɗa mu.
Ok, to shi kenan. To ka je ka same ta tana falo.
To shi
kenan. Eh, yawa.
Sunana ASP Sale daga jami'in bincike na farin kaya daga Investigative Crime Department. Ina tare da abokiyar aiki na
Corporal Amina Usman.
Na ko lafiya?
Lafiya kalau, mun zo ne mu maka 'yan takaitattun tambayoyi dangane da mutuwan direbanka.
Sai dai kuma ba na amsa tambayoyin da suka shafi bincike, lauya na bayana.
Kar ka damu, ba wasu tsawaitattun tambayoyi za mu yi maka ba.
To amma da sharaɗi, duk tambayar da ta mini zafi ba zan amsa muku ita ba. Kun amince?
Alhaji, wannan ba damuwa.
Ina jinka.
Ko za mu iya sanin cikakken sunanka da sana'arka?
Ni sunana Ibrahim Dinawa, ana ce da ni Alhaji Ibrahim Dinawa. Ni ɗan kasuwa ne mai saya tsakanin jiha da jiha da kuma ƙasa da ƙasa.
Alhaji Ibrahim Dinawa, ko za ka iya ba mu labari a taƙaice dangane da mutuwar direban Habibu?
Habibu yana ɗaya daga cikin direbobina, kuma gaskiya Habibu yana da riƙon amana don bai da wasa.
Shin akwai wani da ba sa jituwa da Habibu daga cikin direbobinka?
Gaskiya babu. Bayan rasuwar Habibu na yi ƙoƙarin in tara direbobin don in yi bincike in ga ko akwai wani wanda rashin alaƙa ake tsakaninsu, ban samu ba.
Ko kana da masaniyan kisan ɗauki ɗaiɗai da shi makashin Habibu yake ma abokan shi Habibu?
Bayan mutuwar Habibu na sami labarin makashin yadda yake bin su ɗaya bayan ɗaya yana kashewa.
Ko akwai wata alaƙa da ka sani a tsakanin abokan Habibu?
Ban da wata masaniya.
Menene alaƙarka da Alhaji Matawalle?
Alhaji Matawalle abokina ne tun muna yara.
Wani lokaci hukuma ta tuhumi Alhaji Matawalle da safaran miyagun ƙwayoyi. Ko akwai wani ƙarin haske da za ka yi mana a kai?
Zai fi kyau ku same shi ya amsa muku wannan tambayar da kansa.
Alhaji Ibrahim.
Dakata, ba zan sake amsa muku kowace tambaya ba matuƙar lauya na baya nan.
To mun gode da damar da ka ba mu, da fatan idan bincike ya sake biyowa za ka ba mu haɗin kai.
Wannan babu damuwa.
To shikenan, mu za mu koma.
Ok.
Igiyar Ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo, aradu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Tishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba. Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Dawowa birni saboda ka san yadda na saba rayuwa a birni, ba zan iya zaman ƙauye ba yanzu.
Baka da kirki, mutumina.
Ai gaskiya ce. In zan ɓoye kowa, ai ba zan ɓoye maka ba. Domin ka san ba ni da kowa a faɗin garin nan sama da kai. Gyara ka yi wa gurin ne, na ga ya ƙara kyau sosai.
Au, ba kula ba. A shiga maka irin gyaran da ya ƙara kyau. Me shayi, nawa ne kuɗin mu?
250.
Kai. Ah, da Allah mai shayi ka yi haƙuri, wallahi na duduwa ashe ban fito da kuɗin ba.
Ba kuma, yau da gobe sai Allah, goben ka da ka bayar.
Ke oke, to shike, nagode, in Allah da gobe da sai mi balas. Oke, nagode, mu je.
A'a, ƙawata.
Kun ga na daɗe ban shigo ba ko? An ga muku wani gaye na hanga a can.
Da Allah can dakata. Sarkin zubar da aji kawai. To irin su nawa ne a cikin makarantar nan?
Ke ma dai kya faɗa mata, to ki bari ki ji, kin san saurayinki in ya sani daga ki har wanda kike so ɗin kun shiga uku a cikin makarantar nan.
Aikin banza.
Wai ke mai saki ne? An ga miki so hauka ne? Ko talauci hauka ne? Kawai saboda kina tunanin cewa kamar kin fi shi wani abu duniya sake maka. To bari na gaya miki. Kina ji na? Ko ba ki ji abin da ke gaya miki ne? Amma ai kin san abin da kike ko? Duk abin da ya faru kina gani kuma ke ka aikata. Ki ringa cin mutuncin dan adam kamar ba ya fake akai ba. Ko ba ki jin magana da nake miki ne? Afnan.
Dakata da Allah malam. Kai asuwaye. Ga kunan gaba ki abin tausayi. To bari ka ji, shi ma ya min kaɗan balantana kai. Ba da kai zan yi ba, da shi zan yi, shi ubangidan naka ko yaronka ne oho ko ka sani. Kuma fa bani mamaki. To wai barin gaya ma, ku kun taɓa tunanin talaka yana da daraja? Wallahi ba ku isa ba. Ka yi babban kuskure, ko in ce kun yi babban kuskure, saboda ni ba sa'ar ku bace. Kai ka fi kowa sanin wace ce ni.
Wace ce ke?
To, ka fita a ido na. Balantana shi.
Ina zuwa abokina, ya haƙuri. Amma Afnan, ina so in miki wata tambaya. Me yasa a kullum burina in ga na faranta miki ko na yi abin da ranki zai yi fari, amma ke kuma burin ki ga kin sa ni na kasance cikin baƙin ciki? Gashi har kina ikirari da bakinki cewar kina ƙoƙarin ki nakasta ni da wata halitta daga ɓari na jikina. Ko menene dalili?
Ban taɓa sanin kai daƙiƙi ba ne. Baka san ciwon kanka ba sai yau. Kana tunanin talaka yana daraja a gurina ne? Ai talaka ba shi daraja a gurina. Kuma burina na fi kowa gan ka faɗa cikin masifa da baƙin ciki. Kai kana tunanin zan faranta maka rai ko a cikin saƙon ɗaya? Ka yi babban kuskure. Ka yi ganganci. Motar nan da ta bani haɗin kai, da take ka zanya a nan sai dai ga jini yana malala. Amma bata bani haɗin kai ba. To, ban san ko haɗa baki kuka yi da ita ba. Yasa bata aikata hakan ba. To, ina maka wani. Kaga wannan ya tsaya iya haka? To na biyu, kanka zan bi. Kuma ina ja maka kunne. Da kai da wannan tsamin abokin naka. Ku fita daga sabgata. Idan ba haka ba, na lahira sai ya fi ka jin daɗi. Mu zuba mu gani, banza matsiyata. Kai ka san wace ce ni, wace ce Afnan. Idiot.
Karko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar naki. Rikici kuma farko na cacar baki, fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Yawwa, ƙawata, ni ko ina so in tambaye ki. Sai na ce bari in bari mu fito daga lectures. Yau me ya faru na ga kin tuƙo mota da kanki, ina direba?
Ke dai bari. Ni zai cazawa kai? Wai tsaya ya tafi wani guri, ni kuma gaskiya na ga ba zan yi jiran sa bai sa tuƙo mota da na tafi. Ke kin san gaba ki ɗaya bana jira, sai dai ni a jira ni saboda bana son jira.
Gaskiya fa.
Wallahi ranke daɗe, baba ta ce ba ta da lafiya, shi yasa kika ga ma ban zo ni da wuri ba har kika samu kika fito.
Dakata da Allah. Mahaifiyarka mahaifiyata ce? Ya ba za ta yi ciwo ba. Kuna haɗa mutane da datsa.
Da hatsin masara ko gero ko dawa, karewa ma miyan ma baya kama jikin tuwon. A dole ta yi rashin lafiya. To ka gode Allah ma akan rashin lafiyan kawai ya tsaya.
A yi haƙuri zan ke.
Ƙawata, tunda ya ce ki haƙuri, ki haƙuri mana.
To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar naki. Rikici kuma farko na cacar baki, fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarari.
Yasa na gaya maka rabu da yarinyar nan, ba 'yan mutunci ba ce.
Ya kalli. Wai yana gaya mata cewa mahaifiyarsa ce ba ta da lafiya, amma ita ba ta jin wannan a ranta. Kawai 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 ita wai saboda mahaifiyarsa ba mahaifiyarta ba ce.
To ai ka san kowa da yanayin yadda Allah yake yin sa.
Haka ne kuma.
Kawai dai Allah ya kyauta.
Amma mu je mu ƙarasa wannan abun, in ya zo kowa dole ne an ƙarasa.
Kin gane ko? To ya za kwai sai ne ta kiran wai kin kira ban samu ba, tunanin ki zama zan zuba miki ido ban zo, sai na zo na ganki saboda kai kin san darajar ki kwa iya ta kwandaman miyata, dole ne sai na zo na ganki. To ya ake ciki, ya labari?
Ya ne.
Ko ba haka ba ne ba, sai a ce gamuwa ta yi wahala. Ya ake ciki, bestie?
Kai dai ka bari kawai, kwana biyu zaman gida ne ya kama ni, ba na samun damar fitowa. Amma kaga yanzu tunda na fito, dole yau mu sarara.
Kin gane ba, ki ma san mene ba, mota tana cike tab da kaya na, sai mana kan zuwa kulab na to da size ɗin ki, na sani over size ne, ko ba haka ba ne ba? Na to da nawa dare yana towa dubu ya kakai a mu tafi kulab.
Gaskiya ne.
Daga nan muna wucewa kawai a tafi suki na da asuba in mayar da ke gida, ko ba haka ba ne ba?
Haka ne, amma fa ka san
Ana tashi da asuba in sai ta ke gidanku.
Amma fa ka san daɗi ya kusan dawowa.
Ka san dama shi za ki faɗa.
Saboda ba na so ya gane ina tsalle-tsalle.
Mu ma mu ba tsalle-tsallen muke ba, daɗin na ya gane kai baban ku dan gargajiya ne, kin gane? Yanzu muna 21 century, karni na 21, ya kamata baban ku ya riƙa ganewa ko ba?
Ko?
A to sai a to yanzu ran nan ba inda muka gyare wasa ya bata wasa, ko yanzu baki ma san eh menene ba, tunda baban ku dan bayar da matsala ne, na san me za a yi. Akwai wani dal da nake hada mai gidan mu, kin gane? Suna haɗawa akawun ɗina raka ta daidai ta biza zan mana.
Gaskiya.
Kin san ina mu je?
Ina za mu je?
Dubai za mu je, Abu Dhabi. Kin san mecece burina da Dubai? Saboda burina, kin gane, Dubai in hau mashin ɗan nan mai shiga rairayi, ko ba haka ba ne ba? Kin san eh rairayi duniya ce. Ke!
Ai ka san daɗi ne ba zai in ya dawo.
Dalla momi ce take gari. Dalla ware. Aka ce ki ware. Ni za ki raina hankali kai? Hello Jagwa, kana ina? Zo mu haɗe da kai.
Yara mai dabba. Lafiya na ga yau kana shan shisha bayan da ka saba shanta ba, kuma a tunzura ma na ganka. Da dukkan alamu dai akwai wani abu da yake damun ka.
Jagwa. Wani yaro ne ya mun gajanci.
Wani yaro ne shi?
Lissafin ya waɗo na ga su yake shiga harkar besti tawa na kaɗa makarantarsu. Kwai yarinyan nan ina jajjaka mata lissafi na, kwai sai na ga iya hankalinta ya tafi kansa.
To mai gida, ka ƙyale ni mana in je in kaɗar da shi. Minti nawa ne kai ka riga ka sani.
Jagwa, ba aikin ka ba ne ba, besti ce, ka gane? Tafi da ni zan je na ga ɗan yaro ne.
To ai gonar besti ɗin ya shiga mai gida.
Zan shiga in je in ja kama wannan.
To ai mai gida, idan kai ka sheƙa shi kuma besti kaga ta sanya ne, amma kuma idan ni na je na yi aikin ai ba wanda zai gane cewa aikin ka ne, ka gane.
Kai da a ce babba ne, na rantse a feɗe su sai ne ba yi kisa zan mabba feɗe su zan fiɗa iwa yacce ake wa rago.
Ai mai gida ba wai yaro ba, ko jariri ne aka haife shi, inda zai shiga tsakaninka da besti, gunduwa gunduwa zan yi da shi in kawo ma shi nan ajiye ma shi. In ma ca kai mace naman sa ɗanye a wurin nan za mu cinye shi, kai ka sani mai gida, kuma ba yau aka saba ba, ba wai farin girki ba ne ba.
Da kai ta wajen unguwan baɗa su, kaga baban mu ya shiga gida.
Ai ba kansa farau ba. Eh,
Ba matsala. Bara na kammala da yaran za mu shiga yau.
shikenan.
Akwai aikin da a yi masu. Kai, ba ka ji ya nema magana?
Malam, lafiya za ka zo ina zaune? Ba ka yi min sallama ba kawai ka daki ƙafafuwata?
Ba ita ce ta kawo ni ba. Na zo ne maka wonin akan wata yarinya.
Wace ce wata yarinya?
Besti.
Ai ban san ta ba.
Ba in sanar da kai ita. Idan dai ka saki ko kallonta ka ƙara yi a makarantar nan taku, abin da ya sa ma ban tsinke maka jijiyoyin jininka ba, saboda ɗan yaro ne kai masu tara gashi. Ka tafi ka tara gashin ka kai ta tajewa. Idan ka sake ka kuma kallonta, na rantse sai na tsiyaye ma idanuwanka. Bayan na tsiyaye ma sai na bi ka gida. Tunda kai ɗan yaro ne, na sami iyayenka. Sunana Malam Inkiya Anas mai dabba, ka tafi ka nemo labari a kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, lafiya ina tafiya zaka bangaje ni baka gani ne?
An bangaje ka ɗin, idan da abin da za ka yi ba sai ka yi ba.
Babu abin da zan yi, amma ka je na baka da Allah.
Kai! Ba kai ne Munir ba?
Eh, ni ne Munir.
Amma yi da fatan ka san wani ɗin da mai gida ya ma ko?
Mai gida? Waye mai gida? Ai ban san shi ba.
Amma dai ka san wannan ko?
Wai lafiya kuke ta nuna min ƙarafa a cikin makarantar nan iri-iri, mene muku ne wai? Ni ban san me na tsare muku ba. Ko ni kwana na ne da yake neman ƙarewa ne na shigo cikin makarantar nan.
A nan ka bai ƙare ba, amma idan baka ji wani ɗin da mai gida ya ma ba, kwanan ka ya rabu da ƙarewa. Na gaya ma dama kai nake dako.
Cancanta ka zamo mahaifina ba.
Idan banda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki ya ce laqad karramna bani adama alal alamin. Dan adam yana da wata martaba da kima a wajen Allah da yi masa ba. Wallahi yau da kin ga cin kashin da zan yi miki. Wallahi da yau da na yaga ki. Inda baki taɓa zamanin zan yaga ki ba wallahi. To amma abin da isa ni ba sakare ba ne, ba shashasha ba ne. Na san abin da nake yi. Ko babu sharaɗin haihuwa na sani cewa ke wata halitta Allah ce da Allah Ubangiji ya halitta, kuma kina da kima, kina da martaba a wajensa. Amma da kin ji abin da zan gaya miki, na tabbata cewa a cikin biyu dole sai an samu ɗaya. In ma dai shigo min da ke akai cikin gidan nan, ko kuma a cikin gidan nan aka sama min ke asalin ki ke ba jini na bace. Babu yadda za a yi ina ubanki halal malak jininki ki riƙa min irin wannan abin da kike min ba za ta yi ba. Yanzu kin gama?
Eh, na gama.
Tarko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Mata kanwar yaƙi. Rikici kuma farko na cacar baki. Fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki. Wannan ne ko kuwa ba.
Na zo ne na gaya maka. Shekaran jiya na yi dare, ka rufe min ƙofa. Sai a gidan ƙawata na je na kwana. To ina so in gaya maka yau ma zan yi dare. Kada ka rufe min ƙofa, idan kuma ka rufe min ƙofa, duk abin da ya faru kai ka jawo.
Farko shi ne a matakin farko. Mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata kanwar yaƙi. Rikici kuma farko na cacar baki. Fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki. Wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Dama malam wata magana na zo maka da shi, ina son mu ɗan keɓe.
Idan na ce ba zan keɓe da ke ba, baiwa Allah na yi daidai. Domin babu haramcin aure tsakanin ni da ke. Inda duk za mu yi magana da ke wanda shari'a addinin musulunci ta amince, to sai a waje irin wannan wanda akwai masu ji akwai kuma masu gani. To tunda ba za mu keɓe ba, kuma nan akwai wasu, kuma a waje ne ba a keɓantaccen waje ba, me zai hana ki fito ki gaya min abin da kike son za ki gani da shi ɗin yanzu a nan?
Shikenan ma bashi kawai. Ina fatan wata rana insha Allahu Allah zai sanar da kai. To na barka lafiya.
To ai ina ganin wannan magana ai babu damuwa ko? Domin sanarwa Allah ɗin da take ambata ai ta fi sanarwarta. To muna magana akan rabon gado. Wajibi ne a sami bambanci tsakanin wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar 'ya'yansa, ya zama 'ya'yan nan mata ne, da kuma wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar 'ya'yansa maza da mata, ko wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar ɗa namiji ƙwaya ɗaya ko 'ya mace ko kuma 'ya'ya mata guda biyu. Kowanne a ciki akwai bambanci a tsarin shari'ar addinin musulunci.
Dama baki daina ciwo malam mutunci ba ko? To bari ki ji. Wallahi ni na yi niyyar ci miki mutunci. Don haka ki kiyaye.
Ka ganka? Ka ganka wallahi ka fita a harkata. Ka fita a harkata na gaya maka. Shin malam ɗin nan mahaifinka ne ko mahaifina ne? Malam dai na ga mahaifina ne. Ina ruwanka? Ina ruwanka da harkar mu? Damar sa ido ne yake kaka ƙofar gidan namu kenan. To na gaya maka ka fita a harkar mu, ka bari sai ran da na je gida na ciwa mahaifinka mutunci sannan sai ka zo ka ɗauka mara mataki. Amma malam mahaifina ne. Na gaya maka ka fita a harkata, idan ba haka ba duk abin da ne maka kai ka jawo.
Ce mata kanwar naƙi. Rikici kuma farko na cacar baki. Fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki. Wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Karima, lokaci yayi da zan yi miki aure. So da yawa ina son ki bani lokaci mu tsaya da ke don in gaya miki wannan manufartawa, amma ba na samun lokaci a tare da ke sai ki ce baki da lokaci na. To wannan maganar ita ce nake da buƙatar in gaya miki. Ba daidai ba ne a ce a cikin gida irin wannan, kina yarinya irin wannan, ina uba irin wannan, a ce a kawo wannan munzalin ba ya miki aure ba. Wannan ba daidai ba ne.
Baba kenan, ko kuma in ce malam. Kai lokacin da ya kamata ka yi min aure yayi, ni kuma da za a yi wa auren lokacin da zan yi aure bai yi ba. Kuma fa kada ka yi tunanin na sa lokaci, don ban sa lokaci ba.
Karima, anya, anya Karima, anya Karima, ni na haife ki.
Malam kenan, wannan ai tambayar ka ce, kanka za ka tambaya, ko kuma ka bari in Umma ta dawo ku tambayi juna.
Gaskiya ne, ba ke ya kamata in wannan tambayar ba. Uwarki ya kamata in wannan tambayar, kamar inda kika faɗa. Amma ki sani cewa irin lafazan da suke fitowa daga bakinki kike gaya mun su a matsayin na haife ki, wannan tarihi ne da zai iya bayyana kansa nan gaba. Wajibi ne dukkanin abin da uba ya yi wa ɗansa to ya rubuta ya ajiye a gaba sai ya ɗauki irin wannan abin. Wallahi summa tallahi ba baki ne miki ba, amma wallahi ba za ki taɓa haifan ɗan da zai bi ki ba ko da kare ne.
To, sadaqallahul azim.
Habibu, ya na kanka cikin wani yanayi na damuwa?
Sabo, lokaci yayi da ya kamata in samar wa malam farin ciki. Domin tun da nake da shi, ban taɓa ganin sa a cikin farin ciki ba. Sabida wannan matsiyaciyar yarinyar.
Ta yaya za ka samar wa da malam farin ciki bayan ya daɗe yana fama da baƙin cikin da yake cikin zuciyarsa? Na tabbata malam zuciyarsa ta kasance cikin baƙin ciki, yini yake da kwana da wannan baƙin cikin. Kai, wai tsaya ma tukunna. Habibu, ta yaya za ka samar wa malam farin ciki daga cikin baƙin cikin da ya daɗe yana ciki? Habibu, tafiya za ka yi? Bayan baka bani cikakkiyar amsar da na tambaye ka?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi. La hawla wala quwwata illa billah. Wala hawla wala quwwata illa billah.
Malam.
Dakata. Na san abin da zaki gaya min. Kina so ki gaya min cewar wani mutum kin yi mafarki da shi ya zo ya burma miki wuka a ciki. Ba haka ba ne?
Haka ne, amma ta ya aka yi ka sani?
Na san wannan abin ne. Ubangiji na mahalicci na shi sanar da ni shi a cikin mafarki na. Domin daman al'ada ta ce, duk lokacin da zan kwanta bacci sai na yi addu'a ta Ubangiji Allah ya kare ni, ya kare ni da ni da zuri'ata.
Kar mu ga wani mummunan wani abu a wannan daren. Sai Allah Ubangiji ya nuna mu. Sannan ki saka a ranki wannan mafarkin da nake baki labari wanda ke kika yi, wanda Allah Ubangiji ya nuna mu, zai tabbata a kanki. Dolen ki ne ki tsaya ki yi la'akari, ki yi izina da wannan abin da zai faru a kanki. Ki janye irin abin da kike yi wa iyayenki, ko kuma kai tsaye in ce miki ki janye abin da kike aikata mu. Domin ni ubanki ni ne ba ki ganin mutunci na, ni ne ba ki gani da gashi, kike gaya min magana kowace iri, kike min wulakanci kowane iri a gaban kowaye, a gaban kowace ce, ba kya jin ɗar a cikin zuciyarki na cewa ni ubanki ne. Wannan ya zame miki izina.
Kamar ya baba? Ta ya mafarki zai zamo gaskiya? Mafarki ai ba zai taɓa zama gaskiya ba baba. Dan da mafarki zai zama gaskiya, da mutane da yawa sun yi arziki, wasu kuma da sun mutu. Haka mafarki ba gaskiya ba ne, ina ga wannan abin kawai mafarki ne, ba gaskiya ba ne, ba zai faru ba.
Abin da isa baki fahimci abin da na faɗa ba ko baki gasgata shi ba, saboda ke jahila ce, baki san karatu ba, baki san abin da karatu yake magana a kansa ba. Mafarki, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yayi magana akan mafarki. Ya gaya mana menene ar-ru'yatu salihatu, ya gaya mana menene mafarki wacce take ta shaidani, ya gaya mana abin da za mu yi idan mun yi mafarki irin na shaidan, ya gaya mana irin kalmomin da za mu yi, ya kuma ja mana kunne idan mun ga wannan abin a cikin mafarki kada mu kissanta wanda aka yi da shi, domin wanda aka yi da shi in dai an gaya masa wannan abin to sai ya same shi. Shine abin da na dogara da shi. Na gaya miki abin da na faɗa sai ya same ki, amma abin da zai sa abin da na gaya miki ba zai same ki ba, wallahi sai kin koma fadar Ubangiji da tuba da kuka da tuba saboda abin da kike aikata wa mahaifinki. Ni mahaifinki turba ce taki wacce za ki taka ki shiga cikin aljannaki. In har Ubangiji ya fushi da ke yawa yake akan wannan abin da ya faru, wallahi baki da sular tafiya lahira, sai abin da ke gani a wannan mafarkin shine sularki a banza za a kashe.
Shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai